Mumina, Mumina, Mumina TV, Mumina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Bayan haka ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan kafa mai albarka, wato Mumina TV, wanda ke watsa shirye-shiryenta akan midiya da sauran su. Masu kallon mu da sauraro, a yau batun da na zo da shi shine muhimmancin lokaci. Wato Balarabe yakan ce alwaqatu kasaif, ma'ana shi lokaci kamar takobi ne. Suka ce wato lokaci shine uwar kuɗi, suka ce ra'asul mal ba, uwar kuɗin da bawa ya kamata ya ɗauka ya kasuwanci da shi, ma'ana ko kuma ya nemi kasuwanci da shi gurin Allah subhanahu wata'ala wajen neman jin daɗin rayuwar duniya da kuma samun rayuwar lahira mai albarka da amfani. Don haka gwargwadon yadda ka bari lokacinka ya wuce, gwargwadon yadda kuma takaicinka da baƙin cikinka shi ma kuma zai same ka. Hakanan gwargwadon yadda ka amfani lokacinka, hakanan gwargwadon yadda shi ma kansa lokacin zai amfane ka. Wato lokaci suka ce kamar zinare ne da azurfa, ba a siyan lokaci. Hakanan idan ya wuce, ya riga da ya wuce mutane. Mu duba yadda Alƙur'ani ya ɗauki muhimmancin lokaci, saboda tsabar muhimmanci na lokaci yadda Allah subhanahu wataala ya ambace shi a cikin Alƙur'ani, ya rantsuwa da shi, ya ce bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr. Ma'ana Allah yana rantsuwa da lokaci. Sannan lokaci nawa ne ma a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya rantsuwa da su? Daga ciki akwai wal fajr, lokacin sallar alfijir. Haka nan walayalin ashir, kwanaki 10 na farkon Zulhijja, su ma wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya rantse da su saboda tsabar muhimmanci na lokaci. Haka nan Allah ya ce wasubhi iza tanaffas ɗin nan, lokacin sallar asuba, kaga shi ma Allah ya rantse da shi. Haka nan Allah subhanahu wataala ya rantse da lokacin sallar walha, ya ce wadduha. Haka nan ya rantse da lokacin wallaili iza yaghsha, shi ma haka nan Allah ya rantse da shi. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce kuma wallaili iza sajama, duk ya rantse da waɗannan lokacin. Ashe kaga Allah da kansa ya ba lokacin muhimmanci. Kuma suka ce ba wai komai Allah yake rantsewa da shi ba, dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya rantse da shi abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci kuma yake mai girman gaske. Don haka ɗan adam yana rayuwa ne a cikin lokacinsa, ya kamata ya lissafta lokaci, ya gane cewa lokaci abu ne wanda yake da muhimmanci. Wato bayan Alƙur'ani da kansa ya ɗauki wasu lokuta da dama da ya ɗauka ya kewaye rayuwar ɗan adam da shi, har ya zamana ya ɗauko wasu al'amura wanda ɗan adam shi zai dinga yi a cikinsa na lokacin. Abin da nake shine kamar ibadodin da mutane suke yi yanzu, kamar ibada ta shekariya, ta shekara, suna cewa ibadatu sanawiyya, kamar kaga ta aikin hajji da ake tafiya, kaga ai ibada ce amma akan lokaci aka saka ta. Haka nan akwai ibada shahariya ta wata kenan, ta kamar azumi, ita ma kaga ai ibada ce da take da lokacinta ita ma da aka sa mata. Haka nan akwai ibada usbu'iyya ta sati sati, kamar sallar Juma'a, ita ma ai lokaci Allah ya sa mata. Haka nan akwai ibada yaumiya ta kullum da muke yi, kamar sallah, da kansa Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ma'ana ta zama wajibi akan mu'mini kuma akan lokacin da ya kamata, kuma a lokacin da aka ce bawa ya yi ta. To don haka kaga duk lokaci na da muhimmanci, wanda mu a karan kanmu muke da abubuwan rayuwa amma ba ma bibiyar sa yadda ya kamata. Yanzu ka duba ka ga yadda Musulunci ya ɗauki lokaci ya sake ɗan fara mana shi a tattare da abubuwan. Yanzu kamar misali lokacin da Allah ya tattaro wasu hukunce-hukunce da ya ce ɗan adam in yayi kaza zai yi kaza, lokaci ya sa masa. Kamar yanzu shayarwa ko idda ko shayarwa ko kuma misali kafara. Yanzu lokacin da ake magana shayarwa, Allah da kansa ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilain liman arada an yutimma ar-rida'a. Kaga wanda take so ta cika shayarwa sai ta shayar da ɗanta shekara 2, lokaci Allah ya bata na shayarwa. Haka nan Allah ya bawa mai idda lokaci, ya bawa mai kafara lokaci, daga kaza zuwa kaza za ka yi kaza. Duk ba don komai ba sai don muhimmancin lokaci da kuma a ce wa ɗan adam ya gane shi ma muhimmancin lokaci da kimarsa da darajarsa. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin Sahih at-Targhib, Wa tarhib ya zo daga gurin Ibn Abbas yake cewa, ko in ba a nan baka duba Mishkatul Masabih na littafin Mishkatul Masabih da aka karɓo daga Amru bin Maimun. Amru bin Maimun yake cewa ka ribaci abu biyar kafin abu biyar su zo maka. Daga ciki akwai ka ribaci lokacinka tun kafin rashin lokacinka ya zo maka. To don haka yana da kyau mu ribaci lokacinmu, mu ribaci ƙuruciyarmu tun kafin rashin ƙuruciyarmu ya zo mana, tsufa ta zo mana. Mu gane fa lokacin in ya tafi ba zai dawo ba. Don haka kar kai ƙoƙari ko da sakan ɗaya ne, yi abin da za ka yi alkhairi a ciki, ba abin da za ka gina sharri a ciki ba. Har kullum kuma aka ce Sayyidina Umar yake cewa hasibu anfusakum qabla an tahasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzanu. Kai wa kanka hisabi a kullum rana an ka tashi, jiya mene wanda yake a lokaci na na cinye shi mara kyau, kuma menene na yi wanda yake mai kyau, sai in ɗauke wancan in yi istighfari in haƙura da yi wannan kuma mai alkhairin sai in ninninka shi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Ni'ima biyu da aka ba ɗan adam da suke wulakantar da su shine as-sihhatu wal farag, lafiya da ranar lokaci. Wallahi ɗan adam baya gane rayuwarsa sai ya ji shi a ganin asibiti, wani sai ya shiga uku ya lalace, sai ya gane ashe yana da lafiya. Suka ce mai lafiya ɗan gata, kuma wallahi zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. A ce kullum kana ɗan sarki amma baka da lafiya, ai gwara kana da lafiya kai ba ɗan sarki ba ne. Manzo Allah ya ce to mutane lafiya da ranar lokaci suna wulaƙanta su. Wallahi ba za ka yi kuka ba sai ran da ka rasa lokaci. Yanzu mutane nawa ne suna zaune suna ina ma lokacin da aka yi kaza ne kaza ne kaza. Yanzu wani sa'in kana zaune kana tuna rayuwarka, kin tara 'ya'ya da yawa a cikin gida, kina tuna rayuwarki ta secondary school, kina cewa ina ma lokacin za a dawo ajin kaza, ina ma za a dawo primary, ina ma za a dawo ga rayuwar ƙuruciya mai daɗi da abubuwa da yawa. To don haka ƙuruciyarki ita za ta taimake ki ko kuma ita za ta tambaye ki a lokacin da tsufanki ya zo miki da kuma yadda kika amfani lokacin ki. Abu na gaba shine a duba kamar maganar salafus salih, magabata na ƙwarai. Sayyidina Umar da kansa yake cewa wani sa'in ya tashi zai addu'a yakan ce Allahumma inna nas'aluka salaha sa'ati wal barakati fil awqat. Da kansa yake wannan yawan addu'ar. Allah ka ba mu ranar lokaci, ka sa mana albarka a cikin lokacin mu. To dan haka kaga su ma kenan da suke. Akwai Umar ibn Abdul Aziz da kansa yake cewa ku gane da rana da dare wasu abubuwa ne da suke aiki tare da kai, kai ma kuma ya rage naka kai aiki tare da su. Me ake nufi? Suna zuwa suke tafiya da kai, su suna yin abin da suke yi, to kai ma kuma ya rage naka kai alkhairi a cikin wannan yinin da kake yi. Haka nan ya rage naka wani sharri da kake yi, kai ƙoƙari a wannan lokacin ka rage shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mumina, Mumina, Mumina TV, Mumina.